Usman Fasaha TV. Yau bidiyon mu bidiyo ce mai matuƙar ƙayatarwa, domin za mu muku bidiyo ne akan WhatsApp. WhatsApp wanda yake yana ɗaya daga cikin application wanda kun gan shi, yana ɗaya daga cikin application wanda yake da matuƙar farin jini ga al'umma. Mutane miliyoyi, sama da mutum miliyan 1000 ne suke amfani da WhatsApp. So yau bidiyon da za mu muku shine za mu muku bidiyo yadda za ku yi amfani da WhatsApp tamkar kyauta. Abin da nake nufi a nan shine za ku dinga yin WhatsApp ku haushi. Idan da kafin kai kalli wannan bidiyon ka samu wannan ilimin, a kullum ana jama MB 500 a WhatsApp ɗinka, to insha Allah yanzu za ka ga MB da WhatsApp za a dinga jama ba zai dinga wuce MB 20, 10 ba, wanda hakan kaga zai taimaka ma wajen adana kuɗinka, wajen kashe kuɗi, wajen yawan siyan data da sauransu. Na gode, bari mu je bidiyon mu gani. Sannan na roƙonku, kafin mu ci gaba, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku taimaka ku sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwanku ta WhatsApp ne, ta Facebook, domin su ma su amfana. Don bidiyon nan tana da matuƙar amfani, ya kamata kowa ya san wannan ilimin. Na gode, bari mu je bidiyon namu. Nan gashi na buɗe WhatsApp kamar yadda kuka gan shi, WhatsApp gashi. So yadda za ku yi shine, idan kuka shigo WhatsApp, nan ga list na chat da sauransu. So za ku zo nan ne inda yake mai ɗigo ukun nan, wannan inda muka kewaye yanzu nan gurin, kun gan shi. To yanzu zan latsa shi. Ina latsa shi haka, za ku ga ya kawo mana zaɓuɓɓuka, ga su nan da yawa. To wayannan zaɓuɓɓukan duk ba ruwanmu da su. Yanzu zaɓi guda ɗaya muke so mu amfani da shi ana. Zaɓin kwa shine za mu shiga gurin setting, nan gurin setting ɗin. Yanzu zan latsa setting ɗin in shiga. Yanzu nan gani na shigo cikin setting. Za ku ga ga abubuwa nan da dama, nan ma za ku ga ga zaɓuɓɓuka nan da dama. So duba ruwanmu da su. Inda muke so za mu zaɓi guri ɗaya ne. Gurin kwa da muke so mu shiga shine za mu shiga nan gurin da aka sa data and storage usage, ma'ana data dai da ka sani wadda kake siya kake sa a wayarka, da kuma ainihin yadda kake amfani da datar taka. So ka gani, don haka za mu shiga gurin da aka sa data and storage usage. Za ku ga cewar a iya yau da ban daɗe dawa ba, an ja min data, kun gani, fiye da guda 794 a nan gurin da kuke gani. Kun ga data ce mai matuƙar yawa. To ta yaya hakan ya faru da ni, aka ja min data mai tarin yawa haka? Yauwa, hanya kwa shine ta wannan hanyar da na bar data ta ake ɗiba, shine ta hanyar da nake amfani da wasu ba tare da na bi matakai na ilimi na yadda zan hana jan data a wayata ba. Ta yaya wani hanya za ka taimaka kanka wajen rashin jan wannan data? Shine ta hanyar shiga nan gurin data usage, data using mobile when using mobile data. Ma'ana gurin nan shi yana nufin a lokacin da kake ka kunna data wayarka, to wa'annan abubuwan za su faru. Wani abubuwa ne? Bari mu latsa inda muka kewaye ɗin nan mu shiga mu ga wani abubuwa ne suke faruwa. To gashi mun shiga, muna shiga kun ga abubuwan da suka watso mana, kun gansu. Lokacin da na buɗe data ɗina, hakan yana nufin duk sanda na buɗe data ɗina, hoton duk da yake wasu wanda aka turo min, wanda nake so da wanda bana so, nan da nan zai downloading ɗin kansa da kansa. Kaga za a ja min data wajen downloading ɗinsa. Haka duk sawun na murya da aka turo min, ko ina so ko bana so, zai yi downloading ɗin kansa da kansa, shi ma zai ja min data. Haka duk bidiyon da aka turo min, komai nauyinta.
Ko na ƙi ko na so, in dai hakan nan ɗin nan a haka yake, zai yi downloading ɗin kansa da kansa, wanda zai ja min data da yawa. Haka document. Document shine duk wani abin da aka turo na irin rubutu na text wanda zaka danna ya buɗe, shi ma da kansa da kansa zai downloading ɗin kansa, wanda hakan kuskure ne babba, domin data ka kullum zaka dinga kashe kuɗi masu tarin yawa wajen siyan data. To ta ya za a yi kashe wa'annan abubuwan yadda ba zai yi kwata-kwata a dinga ja mana data ba tare da saninmu ko buƙatanmu ba? Yawwa, yadda za mu shi ne, nan gurin da kuka ga na kewaye, kun gani ga guri nan an sa hoto, ga gurin da aka sa audio, ga gurin da aka sa bidiyo, ga gurin da aka sa document. To dukansu za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Za mu bi nan gurin, kun gan shi nan da aka yi ticking, za mu lallatsa su. Idan muka latsa, za ku ga tick ɗin ya fita. Muna lallatsa tick ɗin nan, muka lallatsa yana fita. To hakan yana nufin mun kashe downloading na ba gaira ba dalili. Bari ku gani yadda nake nufi. Misali, yanzu kun ga na latsa hoto, za ku ga gurin ya koma empty, babu tick a ciki. Haka gashi na latsa audio, shi ma ya koma empty, babu bidiyo a ciki. Haka gashi bidiyo shi ma na kashe, ga document na kashe. To idan ka gama wannan, sai ka dawo ka danna OK. Kana danna OK, hakan yana nufin ka ce daga yanzu baka buƙatar WhatsApp ya ma downloading bidiyo ko hoto ko audio ko document ba tare da kana buƙata ba. Kawai sai dai ka ga bidiyo tana downloading da kanta ba tare da ka sa ta ba. To hakan kana nufin ka isar da saƙon cewar a kashe ma baka so, ka kashe. Don haka yanzu za mu danna OK ɗin nan. Muna danna OK, shikenan, mun kashe wannan automatic download ɗin da zai dinga mana na hoto, na bidiyo, na audio da sauransu. Yanzu za mu danna OK ɗin kamar haka. Gashi mun danna, za ku ga cewar nan gurin yanzu ya komo empty. Za ku ga cewar misali nan gurin yanzu ya dawo no media. No media me ma'ana? In ka ɗauko daga nan, za ka ga ai an ce ma me media, media auto download voice kaza da sauransu. Ma'ana ana nufin downloading na hoto, bidiyo zai dinga yi automatic. Amma yanzu da muka shiga muka latsa, muka shiga nan ɗin muka latsa nan ɗin, za ku ga yanzu ya sa no media, ma'ana babu wani abu da za a turo mana da zai download ɗin kansa da kansa. Bari in kuma shiga ku gani, in koma in kuma kunna, za ku ga ya sa mun abubuwan da na kunna. Yanzu misali mun zaɓi hoto da bidiyo da hoto da audio, muna latsa, kun gani ya nuna mana cewar yanzu ko muna so ko ba ma so, da an turo mana hoto da audio zai downloading ɗinsa da kansa. Haka ma idan muka kuma shiga muka sa bidiyo, kun gani, za ku ga ya kuma ƙara mana, ya ce da an turo mana hoto da bidiyo, ko da muna sani ko mun latsa ko ba mu latsa ba, zai downloading ɗin kansa da kansa. Haka idan muka ƙara da document ɗin, za ku ga ya koma ya sa gabaki ɗaya media, komai da an turo, duk abin da aka turo ma ta WhatsApp zai downloading. To tana shiga yanzu haka kamar hakan, muna shiga muka kakkashe su, shikenan, yanzu ba mu ba asarar data ba tare da muna buƙata ba. Hakan zai baka dama idan aka turo ma hoto na bidiyo ko na audio, ba yadda za a yi downloading ɗin kansa har sai ka shiga gurin message ɗin, ka gan shi, ka kalli saƙon, kaga kana da buƙatar ka ga hoton da yake ciki ko bidiyon da yake ciki, sannan ka latsa da kanka, sannan zai downloading. A maimakon da ko kana ganin bidiyon kai ta dace da ra'ayinka ko bata dace ba, za ta tafi ta downloading da kansa. Yauwa, abu na gaba kuma da muke so mu nuna muku har ila yau, bayan ka kashe wannan, to akwai hanya kuma da za ka bi wajen ka samu daɗa sauƙin kashe kuɗi. Misali yanzu kashe da sauƙin jan data. Misali yanzu idan ya kasance kuma za ka yi kira, tunda mutane da dama yanzu suna yin kira ta WhatsApp, to nan gurin shi ma ya kamata mu kalle shi mu ga me aka sa a nan ne. Abin da aka sa a nan, idan nan gurin yana a kashe ba a kunna ba, Idan ka zo za ka kira ta WhatsApp, zai ja ma data mai tarin yawa wadda za ka yi mamaki sosai. Amma da zarar ka zo nan gurin ka kunna shi, to za ka sha mamaki. Za ka daɗe kana yin waya a WhatsApp, amma za ka ga datar da za a ja ma ‘yan kaɗanci, ba ta da yawa, wanda hakan zai taimaka ma ka ji daɗi sosai kuma ka rage kashe kuɗi da yawa wajen siyan data, musamman wajen amfani da WhatsApp, domin mutane da yawa suna amfani da WhatsApp kullum. So yadda za mu shi ne, za mu zo kan nan ɗin, sai mu latsa nan gurin. Muna latsawa za ku gani ya kunnu. Hakan da kuka gani, kun ga ya canja kala, to hakan yana nufin ya kullu. Yanzu mun gama set up ɗinmu. Na farko dai mun kashe auto download, yin downloading ɗin abu da kansa, kamar downloading ɗin bidiyo ta WhatsApp in an turo ma ya downloading da kansa, da hoto da kuma saƙon murya da kuma document, duk mun kashe su. Sannan kuma mun zo mun kuma cewa nan da muka yi circle yanzu, shi ma mun zo mun kunna cewar idan muna yin kira a WhatsApp muna so a dinga ɗiban mana data 'yan mitsitsiya, ba da yawa ba. Don haka shi ma mun zo mun kunna. Don haka yanzu za ka ji daɗin yin WhatsApp ɗinka da MB kaɗan, za ka daɗe kana yi ba tare da ka shiga wani damuwa ko yawan siyan data ba. Na gode, ina fatan wannan bidiyo ta burge ku, kuma idan ta burge ku muna roƙon alfarmar da ku subscribe da channel ɗinmu Usman Fasaha TV, sannan ku yi liking ɗin bidiyon mu, ku ajiye saƙo na comment a ƙarƙashin bidiyon. Duk abin da ba ku gane ba ku ajiye mana bayani ko tambaya a kai, mu kuma za mu ba ku amsa akan duk abin da ba ku gane ba. Sannan kuma muna roƙon da ku ɗau wannan bidiyon ku sharing ɗin ta zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki ta WhatsApp ko ta Facebook ko duk ta inda za ku iya isar da saƙon wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwanku da abokan arziki domin su ma su ƙaru. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Muna kuma sanar da ku cewar wannan channel ta Usman Fasaha TV kullu yaumin za mu dinga kawo muku bidiyoyi masu matuƙar amfani a gare mu, wanda za su taimaka mana wajen alkinta kuɗaɗenmu, rashin kashe kuɗi a wayarmu da sauran abubuwa da dama na ilimi da ya shafi wayoyinmu na hannu. Ku dai ku kasance da mu, kullu yaumin za mu dinga saka muku bidiyo a wannan channel mai albarka ta Usman Fasaha TV. Mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo ta gaba. Wassalamu alaikum rahmatullah.